Ganin iyayensu da kima, ballantana ƙannan iyaye, ballantana mutanen unguwa. Duk Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya waɗannan yara. Yanzu za ka yi mamaki, ran nan an mana mutuwa a nan sararin Figa, Rabi'u Musa Kwankwaso ya je gaisuwa. Da ije gaisuwa sai ya hango wani bene a wajen wata bola, bola tsakanin Ƙoƙi da Daganda. Kwata-kwata bola ta fi shekara 30, saboda ba inda za a shiga a je a ɗebe saboda gidajen mutane. Aka je aka kawo Malam Ibrahim Shekarau kuka ga yanda yi.
Lokacin mulkin sa ne.
Lokacin mulkin sa, yace a je a saye gidajen da za a farke har sai an kai an tadda wannan bola din. Aka saye gidajen, aka karamta su, aka ba su diyya mai kyau lokacin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin Muhammadu Bello shi yake kwamishina na environment. Aka gama komai, sai da aka yi wajen wata 2 ana ɗiban kwatan nan. To akwai wani mutum shi yana da fili a wajen, an bashi. Shi kuma Rabi'u Musa Kwankwaso da izo sai ya makaranta ta Kwankwasiya mai benen nan. Da izo wannan gaisuwar da Lagos ya ce wannan gini ne wannan, sai aka ce ai wani malami ne ya gini a wajen. Sai ya ce duk wahalar da muka yi, to wace wahala kai Rabi'u Musa Kwankwaso, kai da ba share waje kai ba, ba kuma ba ka tarar Malam Ibrahim Shekarau ya gyara waje ya yi komai, ka ce wai wannan wahalar da muka sha aka zo aka yi mana bene a nan. To ni ne mai ba gwamna shawara, kuma gwamna kana kallo, kuma wannan ginin Allah ya tsine masa albarka. Billahi azimu, bidiyo din ina nan yana yawo, ka je ka nema za ka ji abin da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma malamin nan ka san wani abu, shekararsa wajen 70, ‘'ya'yansa uku kuma duk ‘'yan Kwankwasiya ne. Na ce Allah ya ƙara, ba mun ce muku wannan mutumin kar ku bi shi ba, kuke bin sa, to ga nan ya tsintsine wa ubanku albarka, kuma kuna tare da shi kuna bin sa. Kaga kenan bijirewar da muka ce kuna ganin girman Kwankwaso fiye da iyayenku, yanzu gashi ya tabbata. Yaron ko bacci yake da hular Kwankwasiya ta banza a kansa.
To ai
Amma ya zo ya ce aƙidar banza ba, aƙida ta rashin mutunci, ta rashin kima.
Hular Tinubu ce a kanka ba.
Eh to ai ni Tinubu mai kima ne, Tinubu mutumin arziki ne. Zaka haɗa mutuntakar Kwankwaso ne da ta Tinubu? Allah ya kiyaye. To kaga shi yasa muke cewa Kwankwaso ba abin bi bane. Yanzu ga ina kuna bin ku ina tsina ubanku albarka. Kuma ya ce wannan ginin sai sun rushe. Ajandarsa kenan ƙyashi da bakin watan bakin ciki da kuma hasada, shine harkar Kwankwaso. Shi isa muke ce masa rigimar da za su yi, rigima ta farko, ina wannan daktan Bichi ɗin na telefon da yake wani ihu yake wani tsatsagalewa, wallahi Kwankwaso ba zai yi aiki da shi ba, domin wayayye ne shi, ya san abin da yake yi.
Ya zaka faɗa haka?
Ba zai yi aiki da shi ba, muna nan.
Yanzu shine shugaban
Shugaban kwamiti na banza ba. Ka ƙyale, bara mu gani abin da ake zato in zai bashi, wallahi ba zai bashi ba. Dama na ce abu biyar sai ya samu gwamnatin nan, ko Ka'aba suka je suka tare, Allah ba zai ba su nasara ba, ba don wani abu ba, abu ne na rashin kirki, abu ne kuma na san zuciya. Don haka na farko wajen mukami yanzu, a yanzu za a bar gwamna da gwamna mai sai abin da ice da gwamna mai jiniya. Na tabbata cewa idan an zo wannan, duk waɗanda suka bauta wa Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗannan yaran wanda ba sa ganin mutuncin kowa sai Kwankwaso kawai, wannan ibiya karatun nan ya toshe musu ƙwaƙwalwa, isa musu aƙida ta rashin adalci, su zai ɗiba i cika a gwamnatin.